Tambaya ta farko, wannan yake cewa, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, meye hukuncin masu duba Alkur'ani ko a waya yayin da suke bin liman sallar asham ko tahajjud?" To, asali wato aiki a cikin sallah, in ba aikin ibadar sallah din ba, ba a yi, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna fi salati la shughla." Akwai abin da yake shagaltarwa a cikin sallah, ma'ana aikin da shi za a yi gabarin dukkan wani aiki ba shi ba. To, don riƙe Alkur'ani a cikin sallah an yi ruksa gare shi bisa aikin sahabbai, saboda duk da aiki ne ba aiki ne wanda aiki, duk da yake aiki ne ba daga cikin ayyukan sallah ba, saboda riƙe Alkur'anin haka, amma aiki ne da ake yi domin maslahar sallah, saboda wanda yake son ya tsawaita karatu, kuma tsawaita karatu yana ɗaya daga cikin abin da yake sanya falala a cikin sallah. To, ba zai yiwu ba in ba shi da hadda sai ta hanyar ya riƙe Ƙur'ani. Saboda haka aka samu a zamanin sahabbai an yi, kuma ba a samu, ba a ruwaito inkari daga wani daga cikin sahabbai ba. Sai ya zamanto kamar ijma'u sukuti kenan, ijma'i ne wanda aka yi shiru ba yi inkarinsa ba. Haka aka ruwaito daga Aisha radiyallahu anha, kamar yadda muka ambata. To amma wanda yake shi mamu ne, yana da buƙatar ya ɗauki Alƙur'anin ya duba, kamar yadda liman yake, wanda shi ko kuma mai yin sallah shi shi kaɗai, a zahiri ba shi da wannan buƙatar, a zahiri ba shi da wannan buƙatar. Saboda haka wanda ya ga cewa aiki ne mai yawa zai iya ganin cewar wannan ba zai yiwu ba a yi shi a cikin sallah. Amma na ji daga cikin malamai wanda yake ba da, yake sauƙaƙawa akan a yi wannan, kamar yadda zan iya kiyayewa, Sheikh Umar Muhammad Fallata, Allah ya ji kansa, na ji shi yana fatawa da halarcin yin haka, saboda ganin cewa ba aiki ne mai yawa ba, kuma ba zai hana a yi wani rukuni daga cikin rukunan sallah ba, ba zai hana a yi wani rukuni daga cikin rukunan sallah ba. To idan yin haka ɗin, la'alla duba da la'akarin da cewa zai taimaka ma mutum kan ya samu wato nutsuwa a cikin sallah, duk da yake ba irin nutsuwar da ake ba, wannan shine hanyar da zai samu nutsuwa a cikin sallah ba, domin sauraron karatun Alkur'ani da bibiyan ma'anarsa shine abin da zai sanya mutum nutsuwa a cikin sallah. To amma in dai aka duba da cewa ba aiki ne mai yawa ba, la'alla wannan zai zamanto musawwik ne, wato mai ba da dama ne a yi. Amma ni shawara ta ga masu yin haka, al'aula tarkuhu, barinsa shine yafi, mutum ya mai da hankali akan ya saurari karatun. Amma kamar yara waɗanda suke suna so ta haka ɗin, wannan zai taimaka musu kan su rinka tilawa Alkur'ani, kuma idan su yayi ƙarfi wajen karatu, kuma in suka zo sallah ɗin, yin haka ɗin zai hana su wataƙila wasa a cikin sallah. To su ta fuskar cewa ba aiki ne mai yawa ba, tunda mutum zai iya yin riƙe hannunsa kuma yana riƙe da Alkur'ani, musamman wanda yake a cikin waya, ko kuma koda na mushaf ne, an yi masa tanadin inda zai ajiye shi. Amma asali dai na karatun Alkur'ani, daga cikin riƙe Alkur'ani a cikin sallah, ga liman ne ko mai yin sallah shi kaɗai, ba ga mamu ba. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Za a iya bugo wayar.
Ayo, ba sai ka sa ta airplane mode ba, sai ka ɗauke mata signal. So wataƙila Malam Sa'idu shi ba smartphone gare shi ba. Na'am. To sai wannan kuma ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Malam, Allah ya ƙara lafiya da jinkiri mai amfani, amin. Malam, an yi bayani game da abubuwan da suke sawa a sha azumi. Mai tambaya ta rubuto cewa in za ta je kasuwa ana rana tana shan wahala. Shi ne na ce zuwa kasuwa don dara to Rubutun ne zuwa kasuwa don ana renon yara su sha azumi, don ana rana ya ci su sha, na'am, zuwa kasuwa don ana rana ya ci su sha azumi. Sannan menene ake ce masu? Kai, ni dai gaskiya wannan rubutun ba na gane. Na amsa wannan tambayar dangane da sha'anin mata masu zuwa. An yi wannan tambayar cewa mace mai mata in za su je kasuwa sai su ce za su sha azumi a wannan rana. Ce ba a shan azumi da hasashe, ana shan azumi ne idan ya yi rinjaye a kan zato kan cewa mutum zai shiga cikin halin da zai galabaita. Amma don ya yi hasashe cewa saboda ganin rana ko saboda irin bayanin yanayi cewa an ce yau temperature zai kai 45, saboda haka kuma gashi dole sai mutum ya fita, saboda haka ya zartar akan cewar wannan azumin idan ya yi galabaita zai yi, saboda haka sai ya karya azumin bayan bai shiga cikin wannan hali ba. Wannan akwai kasada a cikin wannan azumi din. A mutum baya, kamar yadda tafiya ce, ba a shan azumi sai idan mutum ya hau kan doron tafiyar. Mutum ba zai ce, alal misali, ya sai tiket ɗin mota mai tashi ƙarfe 1 ko jirgi, tiket ɗin jirgi mai tashi ƙarfe 1, gari na wayewa ya ce ai yau zai yi tafiya, saboda haka ya karya azuminsa. In yi haka ya yi ganganci, kuma sai ya yi kafara, saboda ya keta alfarmar wata. Tunda mazaunin gida ne, bai hau kan tafiyar ba. Tafiya ba da niyya take tabbata ba, tafiya da aiki ne. Sai da aiki tukuna sannan mutum zai sha azumi. Saɓanin idan kamar a ce mutum yana cikin tafiyar, kamar mutum ya je Lagos, ya kwana, kashe gari zai taso, amma jirginsa sai ƙarfe 2, saboda haka kashe gari din sai bai tashi da azumi ba. To shi wannan dama matafiyi ne, haƙƙinsa ya sha azumi. Amma wanda yake zaune a gida, ya wayi gari bai fara tafiya ba, ya karya azumi, in yi haka ya yi ganganci, in yi haka ya yi ganganci, kuma kafara tana lizimtarsa. Na'am. Na'am. Sai ya je inda zai yi tafiyar. Yanzu kamar mutum, wato a wajen fukaha a da suna ƙayyade cewa tafiya idan mutum ya bar gidajen garinsu, saboda yadda yanayin tafiyar take kenan a zamaninsu. Amma yanzu idan mutum ya je tasha, ko tashar jirgin sama, ko tashar mota, ko tashar jirgin ƙasa, ai kaga ya fara tafiya, ya fara tafiya bisa al'ada. Eh, aka ba shi boarding pass, ya shiga screening. A'a, ai ko ba yanzu mutum ba a yi masa, ko ba a ba shi boarding pass ba, ya je airport, wannan bai fara, bai kama tafiya ba. In aka yi cancel, wannan kuma wani abu ne wanda yake ba bisa ikonsa ba, ba bisa ikonsa ba. Amma mutumin da yake ya riga ya je tasha, ya riga ya azamar tafiya, ya ɗauki kayansa ya je tasha, saboda haka a cikin irin wannan hali, duk da abu ne wanda yake a cikin littafan fiqh ba za a ga sun kawo shi ba, sai dai cikin littafan fatawa na zamani, saboda littafan fiqh sun rubuta suna mu'amala da yadda zamanin su yake a lokacin dan. Kamar yadda aka ma Sayyidina Ali tambaya cewa yaushe zai sha ruwa idan yana azumi, yake cewa daga zarar ka bar gidajen garinku. To kaga mutum ya bar gidajen garinsu, ya fita daga gari, ya kama tafiya. To a bisa al'ada wannan shine kama tafiya a al'adarsu a lokacin. Amma yanzu yanda garuruwa suka, yanda gidaje suka zama, yanzu mutum zai tafi Katsina, yanzu mutum zai tafi Katsina, har kwanar Dawanau Kano ce, ta zamanto Kano. To ko mutum zai tafi Katsina, a ce har ya wuce kwanar Dawanau, wai a ce lokacin nan ba zai fara kasaru ba, ba zai sha azumi ba tukuna sai ya wuce kwanar Dawanau. To ai kaga wannan bisa al'ada ba za a ce wannan bisa al'ada matafiyi ne, tun da ya kama hanya, ya ɗauki hanya, ya riga ya zamanto matafiyi. Saboda haka abubuwa na abin da za a ɗauki ma'anar wato hawa kan doron hanya wajen tafiya, abu ne wanda yake za a za a yi la'akari da hukuncin al'ada. Zuwa tasha wannan daga dukkan a bisa al'adar wannan zamanin Mutum ba zai je tasha ba sai in matafi ne, sai dai in sana'ar ka a tasha take. Amma in dai ka je tasha, ka san cewa tafiya za ka yi, saboda haka a aikace ka zamanto matafi. Wallahu ta'ala a'lam. Alaikum salam.
Hukuncin mutumin da yake azumi kuma amai ya zo mishi a halin bayan ya riga ya gama sahur?
Bayan ya riga ya gama sahur sai amai ya zo masa.
Eh, kuma lokaci ya wuce na.
Wanda amai ya zo masa ai ba shi da iko akan komai, azuminsa yana nan. Wanda ya kakaro amai ne, wanda ya kakaro amai shine hadisi ya zo akan cewa wanda ya kakaro amai ba shi da azumi. Amma mutumin da yake yi amai wanda yake ya yi rinjaye a kansa, azuminsa yana nan don ba shi da iko akan hana aman. Shi ma wanda ya kakaro aman, idan ya kakaro shi da niyyar cewar ya yi iftar ɗin, idan mutum ya kakaro amai, saboda shi ma saboda nassi ya zo, shi ma wannan a mazhabar Imam Ahmad ne, wanda suka tafi akan cewa wanda ya kakaro amai azuminsa ya karye. Na'am.